Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Masu aikin ceto a Iran lalaliban waɗanda suka tsira da rayukansu daga girgizar ƙasa mai ƙarfi wacce ta hallaka mutane fiye da 400. Jama'a a yankin Somaliland kuwa sun kada ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa tare da fatan hakan zai sa ƙasashen duniya su amince da yankin a matsayin ƙasa mai 'yanci. Sannan za mu ga kowane ne Pierre Emerick Aubameyang, ɗaya daga cikin 'yan takarar gwarzon ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana. Ana gudanar da gagarumin aikin ceto a yammacin Iran bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfi ta kashe akalla mutane 400. Mutane fiye da 7,000 ne suka jikkata, wasu ƙarin dubbai kuma suka rasa gidajensu. Cibiyar girgizar ƙasar ta afka a kan iyaka tsakanin Iran da Iraki, wasu kilomita 30 da kudancin Halabja. An kuma jita a ɗaukacin yankin Gabas Tsakiya, amma ƙasashen Iran da Iraki ne suka fi jin jiki. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
Mummunar girgizar ƙasar ta auku ne a daren jiya, ta ruguza gine-gine kuma mutane da dama ne suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-ginen. Bala'in ya fi muni ne a lardunan yammacin Iran, inda a lardi guda ɗaya aka tabbatar da mutuwar akalla mutane 200. Dukan asibitocin yankin na ƙoƙarin ɗaukar ɗawainiyar dubban mutanen da suka jikkata, kuma da dama daga cikinsu suna godewa Allah da suka tsira da rayukansu.
Na faɗo daga barandar benen da nake zaune.
Girgizar ƙasar ta ragargaza tagarmu, kuma gilashin ya faɗa mani har ya ji min rauni a hannu da fuska.
An nuna kai tsaye ta talabijin hotunan lokacin da girgizar ƙasar ke faruwa. Bakon da aka gayyato a cikin shirin talabijin ɗin bai nuna alamun firgita ba, yayin da ginin ke matuƙar motsi. Haka ma a tsallaken iyaka da Iraki, girgizar ƙasar ta lalata gidaje da dama da kuma wani asibiti a yankin Kurdawa. Sai dai kawo yanzu asarar rayukan da aka samu ba ta da yawa, akalla mutane shida ne aka tabbatar sun mutu.
We have been evacuated some medical cases to the hospital rather than to be wounded.
Mun yi ta kwashe mutanen da girgizar ƙasar ta fi yi wa illa zuwa asibiti.
Also, there are some damages in the houses.
Haka kuma gidaje 10 sun lalace a lardin Darbandikhan.
10 houses damaged in Darbandikhan, to one of the districts of Suleimania province, and we
Sannan ginin asibitin lardin shi ma ya taɓu.
Yanzu dai dubban jama'a a yankin na buƙatar matsuguni. Ana fama da matsanancin sanyi da dare, kuma an samu bi bayan girgizar ƙasa har 100 tun ranar Lahadi.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ana ƙirga ƙuri'u a yankin Somaliland da ke ikirarin cin gashin kai a zaɓen shugaban ƙasa, wanda hukumomi ke fatan zai sa su samu karɓa a idon ƙasashen duniya. Mutane fiye da 700,000 aka yi wa rajista domin kada ƙuri'a a zaɓen. Nasara a zaɓen Somaliland dai ka iya sanya wa ƙungiyar AU matsin lamba na ta amince da 'yancin kan yankin. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Tun daga safiya zuwa marece, waɗannan mutanen sun kasance a dogayen layuka inda suka yi jimirin zafin rana domin sauke nauyin da ke kansu na yin zaɓe.
Na zo nan ne domin zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takara uku, domin tabbatar da tsaro da zaman lafiyar ƙasarmu.
Duk abin da zai faru, za mu amince da wanda ya yi nasara. Ƙasashen duniya ba su san da zamanmu ba a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta, kuma muna son su amince da mu.
Fara naƙasasshe ne, amma yana fatan amfani da ƙuri'ar shi wajen kyautata rayuwar naƙasassu.
Ana nuna wa nakasassu wariya a kowane ɓangare na ƙasarmu. Muna fatan dawo da haƙƙinmu ta hanyar yin wannan zaɓe.
Wannan cibiyar zaɓe tana daga cikin 1,642 da aka buɗe a tsawon yau domin ba jama'a damar kaɗa ƙuri'a. 'Yan takara daban-daban ne dai a zaɓen, amma burin jama'ar ƙasar ɗaya ne, wato janyo hankalin ƙasashen duniya ga wannan zaɓe da kuma ganin ƙasashen duniya sun amince da ƙasarsu. Shugaban yankin na yanzu da kuma wasu 'yan takara uku sun kaɗa ƙuri'unsu a rumfar zaɓe ɗaya domin nuna haɗin kai da kuma ƙarfafa gwiwar mutane su ma su yi zaɓen cikin lumana.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masana kimiyya taron canjin yanayi da ake a Jamus sun ce ana tsammanin gurɓatacciyar iskar carbon dioxide ɗin da duniya ke fitarwa za ta karu a shekarar da ake ciki, a karan farko kenan cikin shekaru 4. Masanan sun ce babban dalilin da ya janyo karuwar, wacce ta zo babu tsammani, Da kusan kashi 2 cikin 100 shine yadda ake amfani da kwal a China. Kawancen sojojin da Saudiya ke jagoranta yaƙi a Yemen kuwa zai sake buɗe wasu ƙananan wato tashoshin jiragen ruwa na sama da na teku mako guda bayan an rufe su bayan wani harin makami mai linzami da aka kai cikin Riyadh. An dai ta sukar gamayyar sojojin saboda rufe tashoshin, lamarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ka iya janyo bala'in farin da duniya bata taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru aro-aro. Rundunar sojin Myanmar ta ce wani binciken cikin gida da aka gudanar ya nuna cewa rundunar bata harbi fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba, sannan bata ci zarafin 'yan kabilar Rohingya ba ta hanyar yin lalata da su. 'Yan Rohingya kusan 600,000 ne suka tsere zuwa Bangladesh, kuma da dama sun ba da labarin irin ukubar da suka fuskanta a hannun sojojin. To a wannan makon za mu kawo muku sunayen 'yan takarar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana, wato na bana su guda biyar. Za ku iya kada ƙuri'ar wanda kuke son ya lashe zaɓen a shafinmu na bbchausa.com. Za a rufe kada ƙuri'ar ne a ranar 27 ga watan da ake ciki da ƙarfe 6 na yamma agogon GMT. Amma yanzu za mu ga kowane ne Pierre-Emerick Aubameyang wanda yake yi wa Borussia Dortmund da kuma gaban wasa.
Tauraro ne shi, yanzu haka shi ne ɗan wasan Afirka da ba kamar sa.
Gwani ne sosai, ya iya ɗaukar wanka, yana kuma shiga mutane, kamar kowane tauraron ɗan wasan ƙwallo yake. Duk ƙwallon da Aubameyang ya ci sai ta burge, ya ci ƙwallaye da dama, amma ina ganin wadda ya ci a karawarsu da Werder Bremen ta fi ƙayatarwa.
Ina ganin tun lokacin da nake yaro nake cin ƙwallo da yawa, ina da ƙwazo, kuma na yi aiki tuƙuru don ganin na kawo inda nake yanzu.
Kamar shugaba yake, yana yin kyakkyawan tasiri sosai akan waɗanda ke kewaye da shi, ya kuma ƙware matuƙa. Pierre mutumin kirki ne, kuma ya san aikinsa.
Mutane sun gane cewa Pierre-Emerick Aubameyang ya kafa tarihi a ƙasarsa. A tsakanin sauran abokan wasa ana ganin kimarsa sosai, ana girmama shi sosai.
Il a peur de rien et
Baya tsoron komai, ya yarda da kansa, saboda haka tun yana ɗan shekaru 19 ya nuna alamun ƙwarewarsa.
De très bonnes choses. Je suis pas étonné.
Ban yi mamaki ba saboda na yi aiki tuƙuru. Da mutane na cewa gudu kawai na iya, amma ba na sarrafa ƙwallo. Ni kuma na yi ƙoƙarin nuna musu cewa ba haka ba ne, kuma abin da ke faruwa kenan.
Hello, my name is Pierre.
Barka dai, sunana Pierre-Emerick Aubameyang. Ku zaɓe ni a matsayin zakaran ƙwallon Afirka na BBC na bana. To a labarin wasannin, tsohon ɗan wasan tsakiyar Celtic da kuma Manyu Liam Miller yana fama da cutar daji. An ba da rahoton cewa yana kan hanyarsa ta komawa Ireland daga Amurka inda ake masa magani. Miller, wanda ya ci wa jamhuriyar Ireland wasanni 21 tsakanin 2004 da 2009, ya soma wasa a Celtic ne kafin ya koma Old Trafford. Italiya da Sweden na karawa yanzu haka a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya. Italiya na neman farke ƙwallo ɗaya da aka ci su a karawar farko, kawo yanzu dai babu ci tsakaninsu. To wata ƙasar da aka fitar a jiya ita ce Ireland ta Arewa, wadda ta yi kunnen doki da Switzerland a wasan neman cancantar da suka taka na biyu a daren jiya. Hukumar ƙwallon ƙafar Senegal ta amince Sadio Mane ya koma Liverpool da wuri. Hakan na nufin Mane ba zai kasance a wasan ƙarshe da Senegal ɗin za ta yi da Afirka ta Kudu ba a ranar Talata a Dakar. Tuni dai ɗan wasan gaban ya taimaka wa Senegal ɗin wajen samun cancantar shiga gasar cin kofin duniyar bayan doki Afirka ta Kudu da ci 2-0. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.